Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, yau insha Allahu da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine episode ɗinmu na farko a ɓangaren bayanai da za mu yi a ɓangaren sujadar rabkanwa. Ma'ana sujadar ƙabli da ba'di. Wanda na faɗa cewa zan yi bayani ne episode episode akan sujadar rafkanuwa a cikin sallah, ma'ana ƙabli da ba'di. Za mu biyo abin daki daki, ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa na yi tunanin cewa zan yi shi a episode episode. To yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine episode na farko a ɓangaren as-sujudi sahau, shine ake ce da sujadar rafkanuwa. Ma'ana menene sujudu sahwi? Sujudu sahwi jama'a shine wasu sujuda ne guda biyu da mutum yake yi sanadiyar wani kuskure da ya a cikin sallah. Wannan kuskuren ƙari ne, wannan kuskuren ragi ne, wannan kuskuren kokonto ne. To saboda wannan kuskuren da ya a cikin sallah shine sai ya yi sujudu sahwi, ma'ana sujudar rafkanuwa, domin ta gyara wannan kuskuren da ya yi. Shi yasa ma ake ce ta réparation de la prière, ma'ana gyaran sallah, kileluwa na gyara sallah. Wato kayi kuskure ne a cikin sallarka, so maimakon ka ma'ana ka sake sallah, to shine aka fito da wannan fiqhun wanda zaka yi wata sujada guda biyu kawai sai ta gyara kuskuren da kai a cikin wannan sallah. Duk da cewa ɗan adam ne kai, duk abin da za ka yi wanda ya shafi ibada da ma wanda bai shafi ibada ba, dole za a samu wataran kayi kuskure. To ina ga sallah wadda aƙalla kullum kana yi sau biyar, kenan dole wata za a samu kayi kuskure a cikinta. To shine aka fiddo sujudu sahwi domin ka gyara wannan kuskuren. Sujada guda biyu ce za ka yi sai ta gyara wannan kuskuren da kai. Wannan shi ake cewa sujudu sahwi, ƴan uwa. A ƴan uwa, kafin mu shiga bayani dalla dalla, shine cewa kusan da cewa sujudar rafkanuwa ta samu saɓani a ɓangaren mazhabobi. Yanzu idan muka ɗauki mas'ala ta mazhabal Imam Abu Hanifa, shi mas'alar Imam Abu Hanifa shi yana cewa a sallah ragi kai, ƙari kai, ko ma mi kai a sallah za ka yi sujudar rafkanuwa ne, sujada guda biyu bayan ka sallame. Ma'ana shi yana ganin duk abin da za a yi sallah, ragi ne ko ƙari, ba a za a yi. Sannan akwai mazhaba ta Imamu Shafi'i. Shi Imamu Shafi'i yake cewa a'a, duk abin da za ka yi a sallah, ma'ana ka yi ragi ne, ka yi ƙari ne, shi kuma yana ganin cewa ƙabli za a yi. Sannan kuma akwai mazhabar Imamu Malik. Shi Imamu Malik shi ne yake cewa a'a, akwai abin da za ka yi a cikin sallah ka yi sujadar ƙabli, sannan akwai abin da za ka yi a cikin sallah ka yi sujudar ba'adi. Shine sai ya raba cewa sujudu sahwi ya kasu gida biyu. Akwai sajadataini qabla salami, sujada guda biyu kafin a sallame, sannan akwai ba'da salami, wato sujada guda biyu bayan an sallame. Wanda kafin a sallame shine ba shi ke da shi qabali, bayan an sallame shine ake sai da shi ba'adi. Wanda kuma mu a gaskiyar magana muna kan mazhaba ta Imam Malik a wannan ɓangaren. Mu Malikiya ne, muna ganin akwai abin da zaka yi a cikin sallah kai ba'adi, akwai abin da ka sallah kuma kai me, kai qabli. Sujada qabli sujada ce guda biyu, ma'ana kafin ka sallame daga sallah. Ita kuma ba'adi sujada ce guda biyu, wato ainihin bayan ka kare sallah ka sallame. Ƴan uwa, akwai sabubba guda huɗu wa'inda wa'innan sabubban su ne ke sawa a yi sujadar qabli ko kuma a yi sujadar ba'adi. Sababi na farko shine aziyada, shine ƙari a sallah. In kai ƙari, ka ƙara raka'a, misali sallar da ake raka'a huɗu sai kai biyar, ko ka ƙara sujada, ana sujada guda biyu a duk raka'a ɗaya, kai kuma sai kai uku, kaga kayi ƙari. To wannan ƙarin da kai, kaga kayi wani kuskure. Akwai kuma sababi da ke sawa a yi rafkanuwa, shine annaqasu, ragi, ma'ana la diminution, wato kayi ragi a cikin sallarka, ka tauye wani abu. Maimakon ka sujada guda biyu sai ka yi ɗaya, maimakon ka yi raka'a uku sai ka yi biyu, maimakon ka yi huɗu sai ka yi uku, da makamantan haka. Sannan akwai sababin da ke sa a yi rafkanuwa, shine aziyadatu wan naqas, a samu a sallah kayi ƙari kuma kayi ragi, ka ƙara raka'a kuma ka tauye wasu noni guda biyu, kaga kayi ragi, kayi ƙari. Sannan sababi na ƙarshe da ke sawa a yi sujadar rafkanuwa shine ashakku, ma'ana ledut.
Shine shakka a cikin sallah. Ka riƙa shakka, wai raka huɗu ce ko uku, uku ce ko biyu, wai na karanta Fatiha ma, wai na yi kaza, kaga shakka. Wa'annan su ne sabubba guda huɗu da ke sawa a yi sujudar rabkanuwa, wanda kuma insha Allah za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya, daki daki. Akan episode na gaba za mu zo mu ga ƙari a cikin sallah. In ka yi ƙari, me za a yi? A gaba kuma mu ƙara ganin in ka yi ragi, me za a yi? A gaba mu ƙara ganin kaɗin ragi da ƙari, haka da haka insha Allah. Da haka wannan episode na farko nan za mu dakata insha Allah. Ku bi mu a episode na gaba wanda za mu bayyana kan ƙari a cikin sallah. Ka ƙara wani farilla ko ka ƙara wani sunna, ya ya kamata a yi, miye solution? Ina fata yan uwa an fahimta. Da haka yan uwa, ka riƙa bi mu a shafin mu na yana ta gizo-gizo domin ka riƙa samun wannan episode episode, daki daki, ɗaya bayan ɗaya. Misali, kada yi bin mu a saman YouTube, saman tasha mai sunan Alfasaha Institute Online, ko kuma ka bi ni saman Facebook, saman sunana Ammar Abdulmumin Muhammad, sai kai following. Kana following, to duk abin da zan ɗora a nan gaba zaka same shi. Ko kuma ka bi mu a wannan lamba domin mu saka cikin group na WhatsApp, ta yadda daga mun yi ainihin bidiyo na gaba zaka samu insha Allah. Zaka yi text message ka rubuta mana "Assalamu alaikum", a sa cikin group, ni kuma insha Allah zan saka cikin group. Amma wannan bidiyo ka tura cikin yan uwa su amfana, su ji wannan fa'ida. In ya so a nan gaba kai tsaye za mu dasa akan cewa menene ya kamata idan an yi ƙari a cikin sallah. Za mu biyo daki daki insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum.